روى الحافظ أبو يعلى عن أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، الإمام أبو يعلى الحافظ يا رويتو دقى أنس بن مالك mai yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hidima, Anas ya ce, kanat li ummi Ummi Sulaimin sha, ya ce mahaifiyata Ummu Sulaim tana da wata dabba, tana da wata akuya. Fajama'at min samniha fi ukka, wata rana sai ta riƙa tattara wato mai da akan fitar daga madara ta dabbobi a cikin wata salka da ake zuba mai, muzubi ne da ake yin sa da fata. Famala'atil ukka, ana nan yau da gobe, yau da gobe, sai wannan muzubi, wannan salka ta cika da wannan mai, tunda ana ta tarawa ne a hankali a hankali. Thumma ba'athat biha rabibatan, sai ta aiki wato wata yarinya da take gidanta, wadda ta iya yiwuwa baiwa ce, ta ce da ita, ya Rabibatu, ya ke wannan yarinya, ablighi hadhihi al'ukkata Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya atadimu biha, ki ɗauki wannan salka ta mai ki kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙa amfani da ita a wajen abinci haka ko miya. Fantalaqat biha Rabiba, sai wannan yarinya ta ɗauki wannan salka da wannan mai yake a ciki, ta tafi da shi, hatta atat Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ta zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faƙalat, ta ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadhihi ukkatu samnin ba'athat biha ilayka Ummu Sulaim, wannan wata salka ce wadda take ɗauke da mai a cikinta, Ummu Sulaim ta aiko da ita a kawo maka, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, afrigu ukkataha, ku zube man, ku ba ta mazubinta. Fa ufrigatil ukka wa dufi'at ilaiha, sai kuwa aka zube man, sai aka bata me, aka bata muzubin. Musamman a wancan lokutan duk wayannan abubuwan suna da wahala, ba kamar yanzu ba ne. Intalaqat biha, sai ta juya ta tafi da wannan mazubi. Waja'at Ummu Sulaimin, ana nan sai ga Ummu Sulaim ta zo. Ana ku a rubuta waji ita ko kuskuren rubutu ne, waja'at ne. Fantalaqat biha, sai ta juya ta tafi da wannan mazubi. Waja'at, yayin da ta zo gida, wa Ummu Sulaimin laysat fil bait, sai ta samu Ummu Sulaim ba ta gida, wadda ta aike ta kenan. Fa'allaqatil ukkata ala watat, sai ta samu wani maratayi haka, ta rataye wannan salka ta ajiye ta. Faja'at Ummu Sulaim, ana nan sai ga Ummu Sulaim ta dawo. Fara'atil ukkata mumtali'atan taqturu, abun mamaki sai ta ga wannan salka cike da mai, har maman yana ɗiga. Faƙalat, sai Ummu Sulaim ta ce, ya Rabiba, ya ke wannan yarinya Rabiba, alaysa amartuki an tantaliki biha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ashe ba na umarce ki ba ki ɗauki wannan salka da take Ɗauke da mai ki kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Faqalat, wannan yarinya ta ce, bala qad fa'altu, ta ce eh, haka ne, kuma ai na kai mishi sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam tusaddiqini, idan baki gaskata ni ba, baki yarda da abin da na faɗa ba, fantaliki, to ki tafi, fasali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fantalaqat wa ma'aha rabiba, sai ko wata juya ta tafi tare da wannan yarinya. Faqalat, da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, inni ba'athtu ma'aha ilayka bi ukkatin min samnin, na turo wannan yarinyar zuwa gare ka da wata salka cike da mai ta kawo maka. Ko ta kawo, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qad fa'alti, eh, kin aiko, qad ja'at, kuma ta zo, sallallahu alaihi wasallam. Qalat, sai Ummu Sulaimin tace, wallazi ba'athaka bil haqqi wa dinil haqq, ina rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya da addinin gaskiya, ya Rasulullah, innaha, haƙiƙa wannan salka da na turo wadda take ɗauke da mai a kawo maka, lamumtali'a, tana nan cike fal, taqturu samnan, har ma tana ɗiga da wannan mai. Ƙala Anasun, mai ruwaito wannan kissa shine Anas dan Malik, yace fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace, ya Umma Sulaimin, ya ke Ummu Sulaim, ata'ajabina in kana Allahu at'amaki kama at'ama nabiyahu? Yanzu kin yi mamaki idan Allah ne ya ciyar da ke kamar yadda ya ciyar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam? Kuli wa at'imi, ki je ki amfani da wannan mai, ki sha iyakar shanki, ki yi amfani da shi har ma ki ciyar da waɗansu. Qalat, Ummu Sulaimin tace, faji'tu ila albayt, abun mamaki sai na dawo gida, na zo gida, fa qasamtu fi qa'abin lana, wannan mai sai na riƙa ɗibar shi ina karkasawa, na ɗiba na zuba a cikin wata ƙwarya da nake da ita, ƙwarya dai normal ƙwarya wadda ake yi da kamar katako haka, ita ce ƙa'ab. Kaza au kaza, na zuba a nan ko a can. Wa taraktu fiha ma atamadna bihi shahara. Tace amma abun ban mamaki, wallahi man da na bari a cikinta sai gashi mun yi amfani da shi wata ɗaya, au shaharai ne ko kuma wata 2, bai kare ba. Fa hadhihi, mala yace kaga wannan ihdal mu'jizat al muhammadiyya, ɗaya ce daga cikin mu'jizoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Id dan kuwa laysa mimma jarat bihi sunnatullah, baya cikin abunda Allah ya tsara duniya a kai, fil khalqi, a cikin halittu, an yamtali al ina'u samnan ba'da ifragihi min. Hakanan a ce akwai mai a cikin wani mazubi, bayan ka zube ma a wani wuri kuma ka dawo ka samu mazubin ya cika. A al'adance haka baya faruwa. In ka zube ka zube, sai in ka sake zuba wani ko in ka sake tara wani. Wa yura dhalika, kuma a ce har a ga wannan abu da ya faru ra'ayal ayn, kiri da muzu, ido da ido, wa yuntafa'u bihi, kuma har a amfana da abun da ya taru din ko wannan mai da aka gani a iya amfani da shi. To malamai suke cewa Ummu Sulaimin ta fahimci fiqhun maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yace kuli wa at'im. Shi yasa da ta je din ta dinga amfani da man tana rarrabawa with confidence, kuma man yake karewa.
Har sai da aka kwashe kusan wata 2 ana amfani da shi. Kaga ita ta tara, ta aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin me? Domin karramawa a gare shi. Sai mu'ujiza ta yi aikinta. Bayan an kai an zube, an maido da salkar ba komai a cikinta, an sagale ta. Ummu Sulaimin tana dawowa sai ta samu wannan salka ta cika da mai kuma har mai yana daga.